Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da Ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada, a cikin shirin muna gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure domin fashin baki da ƙarin haske kan wani maudu'i da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Muna kiran masana harkokin siyasa, tattalin arziki, dokoki da dai sauransu. Inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu madafun iko domin tattaunawa da su kan yi mana ƙarin haske da kuma faɗakar da al'ummar ƙasa kan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya. To, a daidai wannan lokaci muna tare da bakon da za mu tattauna da shi, wato Honorable Mujahid Zaitawa, wanda ba bako ne ba a cikin wannan zaure kuma a cikin wannan shiri, kuma mun sha gayyatarsa akan batutuwa da dama da suka shafi ƙasar mu Najeriya. A yau da shi ne za mu tattauna a cikin shirin da yardar Allah mai kowa mai komai, inda za mu duba batutuwan da suka shafi wato gwamnatin tarayya ta sanar da sanya kuɗi da ya tasamma naira biliyan 160 a noman rani na alkama da za a yi na shekarar 2025 zuwa 2026. Sannan akwai matsalar tsaro da yanzu ake fama da ita, wanda aka ga a tsohon ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya yi murabus daga mukaminsa, kuma kwanaki kaɗan aka sanar da tsohon shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa a matsayin wanda zai maye gurbinsa, har ma an tantance shi kuma a rantsar da shi yanzu a matsayin sabon babban ministan tsaron Najeriya. Sai kuma yabawa shugaban, wato shugaban ƙasa da ya yabawa dakarun tsaron Najeriya wajen daƙile juyin mulki da aka yi yunƙurin yi a ƙasar Benin Republic, wanda ake ganin cewa yana da alaƙa da ƙasar mu Najeriya. Akwai batutuwa da dama da za mu tattauna a cikin wannan shiri, hadda yadda siyasar jihar Kano, wanda ake wa laƙabi da sai ɗan jihar Kano, a wato za mu taɓo dukkanin wasu batutuwa da suka shafi can da kuma matsalar tsaron da take fama a daidai wannan lokaci a ita Kanon da ta ƙara ɓulla tun bayan wato hare-haren Boko Haram da aka yi wajen shekaru 15 da suka shuɗe. To, masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, da fatan za a dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora. To, masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin kuma inda za mu fara duba wato matsalar tsaro a arewacin Najeriya da sauran sassa na kudancin Najeriya. Honorable Mujahid Zaitawa, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri.
Malam Saifuddin, zan ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ga dukkanin 'yan Najeriya da 'yan Arewa.
Na'am, to amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari mu fara daga a wannan matsalar ta tsaro da kuma murabus ɗin shi tsohon ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da kuma naɗin sabon ministan tsaron Najeriya a Janar Christopher Gwabin Musa mai ritaya. Ya ka kalli matsalolin tsaro da ake fama da su a Najeriya a baya-bayan nan da suka yi kamari, kama daga sace ɗalibai a wato ƙauyen Maga, ko in ce a garin Maga da ke ƙaramar hukumar wato da ke ƙaramar hukumar Danko a jihar Kebbi Wasagu, a su 25, sai kuma sace wasu wajen 300 da ɗoriya a jihar Niger, da kuma waɗanda suke a majami'ar Katolika a jihar Benue ne, a jihar Kwara.
Shin ya ka kalli irin waɗannan matsaloli na tsaro da suka biyo baya a daidai wannan lokaci tun bayan tuɓe shi shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa mai ritaya, wanda ake alaƙanta shi da rashin shi ne ya sa waɗannan abubuwa suka dawo sabbi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ina amfani da wannan dama miƙa godiya ta ga Ubangiji, miƙa godiya ta ga 'yan Najeriya sakamakon addu'o'i da suka sa gaba domin Allah ya kawo mafita ya kuma tona asirin masu hannu da masu kulla kisisina hana zaman lafiya a Najeriya. Kuma ko ba komai, tun da ake tarihin dimokuraɗiyya mun ga yadda jam'iyyar PDP ta yi sakainar kashi da matsalar tsaro ta insurgency a lokacin Boko Haram. Kuma wannan ita ta sa Allah ya kawo haɗin kan 'yan Najeriya suka dunkule da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ake tunanin cewa a kawo soja wanda ya juye koma farar hula, Buhari, ana da tunanin kyakkyawan zato, yana da experience akan shugabancin soja na yaƙi da wannan matsalar ta insurgency a gwamnatin, da kuma kyakkyawan zato da ake da shi na cewar shi ba mai cin hanci da rashawa bane ba, sannan kuma mai jajircewa ne, in ya ce eh, in ya ce a'a. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, sai gashi an samu matsala a cikin gwamnatinsa daga ɓangaren insurgency sai abin ya koma insecurity, wanda ita ce matsalar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ya gada, domin shi insurgency abu ne da yake a ɓangaren North East a wannan lokaci. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da muka yi a jihar Kano wajen fatattakar Boko Haram tun daga ran da suka yi launching ɗin yaƙin su a masallacin Juma'a na cikin gari. Ina daga cikin wanda na ɗauki ƙungiyoyi da na NGOs muka yaƙi wannan matsalar. Sannan kuma ta ƙara dawa a zamanin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake gwamna a jihar Kano. Muka ɗauki ƙorafi, muka kirawo masana irin su Major Hamza Al-Mustapha, domin duk arewa ba wanda ya san matsalar tsaro da kuma ƙalubalen tsaro irinsa, da kuma Detective Awalu Durbin Iya. Muka kai su Kano da service chiefs, muka yi taro a Mina Hall ranar 21 ga watan Nuwamba na 2021. Kuma wannan rahoto shi muka miƙa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan cewa dajin Falgore ta nan 'yan Boko Haram za su yi linking daga Yankari su shigo. Aka yi blocking ɗin wannan jeji, aka yi umarci Alhassan Ado Doguwa, domin shi ne ɗan majalisa da yake kula da wannan shiya, ya kirawo motion a majalisa, ya raising motion akan a kawo sojoji cikin wannan jeji, a rinka koya wa matasa training na soja, domin wannan zirga-zirga za ta hana 'yan Boko Haram su shigo Kano. Kuma alhamdulillah, wannan nasarar da aka yi, ɗaya daga ciki shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ba shi shawara da ya launching ɗin collaboration tsakanin Najeriya da ƙasashen waje na Turai domin a zo a yi installing ɗin CCTV a cikin jejin gaba ɗaya. Kuma haka aka yi, alhamdulillah. Yana ofis ɗinsa, idan baƙin ido za su shigo, in dai mutum biyu ko uku ne za su shigo jejin Falgore, yana ganin sa ofis ɗinsa. Haka kuma aka yi ƙoƙari aka yi alaƙa da masu faɗa a ji na jihar Kano, tsakanin masu unguwanni da dattijai da hakimai, wajen ganin baƙi da za su kwararo shigowa jihar Kano, a ga an ɗau wannan mataki. Kuma dalilin da yasa kaga ina ba da wannan tarihi, domin past experience da muke da shi, shine dalilin da yasa da muka ga wannan musifar take take cinyewa, muka baiwa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shawara ya cire wannan ministan na tsaro Badaru, domin gazawarsa duk wannan masifar da ta ƙaru a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba shi da experience ne akan harkar, ɗan kasuwa ne shi, sai ya ɗauka kasuwanci ne harkar tsaro, ya siyasantar da ita, ya kasuwantar da ita.
Badaru, kun bayar da shawara an cire Badaru, me yasa kuma ba a cire a takwaransa ba, ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello?
Alhamdulillah.
Wanda shi an sha ma zarge-zargen cewa
isa wa'annan mutanen da suke akwai siyasar duniya a jihar sa ta Zamfara, kuma siyasar duniyan nan ta harkar gold da diamond da ya expose, ya ɗauki wannan gold da diamond ya kawo gaban shugaban ƙasa late Buhari, ya ce a sa jihar Zamfara a cikin economic state na Nigeria, producing state, economic producing state, ya zama federal government ta zo ta shiga, ta sa hannun jarinta, ta yi hijacking daga hannun private investors na diamond da gold da yake Zamfara. Tun daga wannan ranar, wannan cartels da suke haƙar wannan gold da diamond suka yi alƙawarin sai sun cire shi daga gwamna a Zamfara.
Kuma wannan ita ce take bibiyarsa, suke ƙoƙarin defamating ɗin image ɗinsa da personality ɗinsa. Kaga an nema ɓatanci. Alhaji, a Najeriya kowaye kai, ko sahabi ne kai a Najeriya yanzu, sabon ba zagin su ake ba. Duk darajar wani ɗan adam a musulunci bai kai ta sabon manzon Allah ba, domin gudunmuwar da suka bayar wajen tabbatar musulunci, da ba dan sun jajirce sun kare mutuncin addinin Allah ba da manzon Allah ba, da yanzu ba tarihin addinin musulunci ake ba. Amma a yau an waye gari akwai shegu matsiyatan mutane da suke kin Allah su zo suna zagin sahabbai. Kai ka san baka da darajar sahabin manzon Allah guda ɗaya. Alaika bi sunnati, manzon Allah ya ce alaika bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. A cikin sabon fa da ake zagi, wanda manzon Allah ya musu alƙawari, Allah ya musu alƙawarin aljanna free, su ne yanzu ake zagin sa. Wannan Tun a duniya Allah ya musu alƙawari, amma wani wanda bai kakan kakansa ma ba shi da assurance na shiga aljanna, amma zai je ya zagi wannan sabon.
Tun a duniya ba.
To dan an zagi Badaru, dan an zagi Matawalle, sabon abu ne in an makazafi a kansa aka fara. Matar manzon Allah na Aisha sai da aka yi mata sharrin zina, sai da Alƙur'ani ya wanke ta, shine Suratul Nisa'i. Allah ya saukar da Alƙur'ani da aya a kanta akan zargin da makiya Allah, kuma a cikin makiya Allah ne suka yi mata wannan zargin, har sai da ta kai manzon Allah ya fushi da ita a wannan lokacin. Amma tunda Allah ya ce la nabiyya la nabi ba da hukama ballaga risalataka wa tala ayatuka wa qama hududaka wa wafa bi ahdika wa anfaza hukumaka wa amara bi da'atika wa hawa ma sai tika allati tuhibbu an tuwalihu. Ice kuma manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan kalma ita ta wanke, tunda bai da ya san gaibu da ba zai fushin nan ba, domin ya san ƙarya ne. Amma saboda manzon Allah bai san gaibu ba, shi sa ya ɗauki wannan zigar a nan lokacin, sai da Allah ya wanke ta. To kai kuma yanzu da babu yadda za a saukar maka da wahayi dan an ɗora maka ƙazafi ko amma sharri, gaban masu sharri da sharrin su. Amma dai abin da muke so mu sanar da al'ummar Najeriya su sani cewa akan dalilan da yasa aka cire Badaru da Matawalle aka bar shi, shine maganar addini ta shigo, maganar arewa, an samu failure ta jagorancin shi Badaru akan babban minista a na tsaro a Najeriya. Sannan ba shi da cikakken lafiyar ma da zai iya tsayawa ya jajirce wajen kula da mandate ɗin da Allah ya sa ya rantse da Alƙur'ani a kansa. Sannan na biyu, shi Matawalle ya fito daga jihar da ita ce worst akan harkar insecurity, ita ce Zamfara. Kuma babu yadda za a yi, tun da Matawalle yana da political ambition na ƙara koma ya ci gaba da gwamna a jihar, domin wa'ancan mutanen da suka cire shi ba sa so ya dawo, domin su ci gaba da ɗiban duk gold da diamond, tun da ya fara tona masa asiri, ya ɗauko wannan gold da diamond ya kawo gaban shugaban ƙasa, ya ce a sa wannan arzikin a cikin arzikin Najeriya. Da shugaban ƙasa Buhari ya ɗauki shawarar Matawalle, da yanzu Najeriya tana daga cikin ƙasashen da ake alfahari da su akan arziki a duniya, domin mu arzikin da yake na gold da diamond da yake jihar Zamfara, duk Afirka babu jihar da take da arzikinta. Amma yanzu ka je ka duba statistic na taswirar duniya, a jihohin Najeriya gaba ɗaya tana daga ciki, ita ce kusan ta ƙarshe a tsiya da talauci. Saboda wa'annan
Amma me yasa shi Bello Matawalle bai ɗauko wancan shawarwari da ya bayi wa marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ba a wancan lokaci na cewa ayyana jihar a matsayin jihar da ta fi kowace Bai kawo wa wannan amfani
To, bari in gaya maka wani sirri To, bari in gaya maka, shi minista na tsaro, in aka ce state minister, to spare tire kamar gwamna ne da deputy gwamna. Wannan shi ne tsarin da ake. Kuma abu na biyu da isa bai yi tasiri ba a wannan lokaci, saboda dalili guda ɗaya. Saboda na farko dai shi ba minista ne economic ba ne ba, ba shi ministan finance ba ne, ba budget and planning ba ne ba, ballantana ya yi tasiri akan wannan lamari. Amma ina da kyakkyawan zato wannan canjin da aka yi na Badar da ya zo ya danne shi, ya rufe shi, kuma ba tare da Badar ya iya aiwatar da komai akan wannan ofis ɗin nasa ba. Hasali ma dai cutuwa arewa ta da shugabancin da Badar yi na defense minister, domin a lokacin da Badar yake kan minista, dalilan da yasa aka cire shi, bulluwar 'yan kidnappers da suka shigo jihar Kano, da kuma 'yan kidnappers da suka je suka ɗebe 'yan matan jihar Kebbi, da 'yan kidnappers suka je jihar Niger suka ɗebe 'yan mata. Blueprint ɗin da ake zargi na siyasa da ta'addanci yana da alaƙa da opposition, shine abin da suka ya faru ga Jonathan Goodluck na Chibok Girls.
Ina so ka tabbatar da wannan, domin abin da yake faruwa akan wannan harkar siyasa ce aka shigo da ita. Dole sai an cutar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sai an ɓata masa suna, sai an jirkitar da gwamnatinsa da blackmail na insecurity. Kuma ina son tabbatar maka da wani abu ɗaya, safe. Yau hujjata da nake so in gaya maka, akwai abin takaici da ya faru. Gwamnan jihar Kebbi, ran da aka ce an ɗebe wannan 'yan mata a jihar Kebbi guda 25, ya fito ya kalubalanci gwamnatin tarayya, ya ce ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta yi bincike ta gano meye silar da dalilin da ya sa security da suke gadin wannan makaranta suka janye duk da lokacin da za a zo a ɗauki yaran nan. Shugaban ƙasa, ɗaya daga cikin abin farin ciki da nake so in gaya maka, ka san shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu jajirtacce ne, mai kishin arewa ne, mai kishin Najeriya ne. Sai gashi ya umarci wa'annan ministoci guda biyu, da Badaru da shi Matawalle, su gaggauta zuwa jihar Kebbi. Shi Matawalle ya je ya dawo da wa'annan yara. Shi kuma Badaru da aka tura shi jihar Niger, har yau da ba dan Allah ya dawo da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wanda yake kishin arewa, yake kishin Najeriya, yake da jajircewa wajen samar da matsalar tsaro ba, da yanzu wani labarin ake. Domin a dawowarsa daga zuwa sulhunta tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Amerika, wanda ƙungiyar CAN a ƙarƙashin ta ta tura petition na cewa ana kashe musulmai, Kiristoci daga arewa musulmai. Wannan petition din ya sa shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi Allah wadai da yi alkawarin zai turo a zo a yi ramo gayya a kashe musulmai a arewa. Wannan ta sa baya ƙasa a gwiwa, saboda kishin arewarsa ya tashi ya tafi har America, ya je delivering successful mandate. Yau gashi abin da nake so in sanar da 'yan Najeriya shine cewa tawagar gwamnatin America jiya ta sauka a Najeriya, ta tabbatar da cewa tana goyon bayan yaƙi da matsalar 'yan ta'adda da 'yan sata jeji da kuma 'yan Boko Haram. A jiya jiya nan kafin saukarsu sun ba da master plan da roadmap da blueprint ɗin jejika da location ɗin da 'yan bandit suke. A jiya jiyan nan aka je aka kashe sama da 'yan bindiga masu kidnapper sama da mutum 200 a jihar Katsina. Sai da ta kai shugaban Bello Turji ya fito yana kokawa kamar ya ihu, ashe ba daɗi kai da kake kashe mutane.
To amma a honorable, mu kalli wani abu. Lokacin da aka naɗa Muhammad Badaru Abubakar da Bello Matawalle, an gan ku kuna ta bambami, kuna jin daɗi, kuna ta raye-raye cewa a mutanen ku an naɗa su a matsayin ministocin tsaro, kuma za a samu
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai yanzu gashi ku ne a wancan lokacin.
To da ka tsara sai kai mun tambaya, bari ƙara maka idan Allah fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun.
Yanzu kuma kuna Anya wasu
Ka saurara ka ji ni. Ai in kai mun tambaya ta farko, kar ka shiga ta biyu sai na ba da amsa ta farko.
Na'am.
A wancan lokacin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Badar Talamis da shi da Matawalle da kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyyarsa shine cewar matsalar da arewa take ciki, su 'yan arewa ne, kuma musamman a Northwest da escalated din maganar banditry ta shigo, shine kidnapping a cikin jihohin guda bakwai na Northwest. Annan aka ɗauko daga Jigawa da kuma Zamfara aka ɗauko, domin waccan boda ce ta inda 'yan Boko Haram za su shigo daga Northwest. Nan kuma inda ake harkar banditry ce jihar Zamfara. Shine dalilin da yasa ya ɗauko wa'annan mutane ya kawo domin a yaga cewar an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma abin takaici sai ya zama cewar shi Badaru ba tsaron ba ne a gabansa, kasuwancinsa ne a gabansa.
To amma san cewa shi abin nan ɓangaren kuɗi ya karanta, a nan ya fi ƙwarewa, kuma kuka ɗauko shi kuka ba shi a
Saboda haka wannan Kyakkyawan zato na sanata
Daman kuna zaton cewa mutumin da ya ƙware a ɓangaren kuɗi zai taka wata muhimmiyar rawa a ɓangaren tsaro?
Ai albishirinka, everything is possible for human being. Komai da ka sani a duniya yana iya, ɗan adam yana iya yi. Ba abin da ɗan adam ba zai iya yi ba. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton cewar Badaru zai iya wannan aikin da aka bashi. Ashe ba haka ba ne. Shi sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu muna miƙa masa request akan ya cire shi saboda failure dawo da wayannan yaran. Sannan abin takaici, a daidai wannan akwai dalilan da yasa muka goyi bayan a cire shi. Mutumin da ya shiga gidan talabishin a ƙarshen wannan satin yake faɗa cewar ba za a iya farwa sojojin 'yan Boko Haram da suke je cikin jejin Sambisa saboda Najeriya ba ta da bom ɗin da zai je Ya halakar da
Ai ba shi kaɗai ne ya sha faɗan irin wannan ba, an sha zargin cewa ba a bayar da kuɗaɗen da ya kamata a ɓangaren tsaro, kuma babu muhimman kayayyakin aiki da za a iya farwa 'yan bindiga da su a waɗannan ɓangarorin.
Security board budget ake yi, budget na defense ya fi kowane kasafin kuɗi a cikin kasafin kuɗin Najeriya, domin almost 4 trillion ake ware wa budget na defense. Amma shi matsalar daga gare shi ne, domin abin da ake kira Badaru calculator, kyashi, shi kansa ma kyashi yake kansa, ballantana 'yan Najeriya. Akan wannan kyashi da yake yi, shi ya jefa rayuwar mutum miliyan kusan 40 na arewa a cikin wannan bala'i.
Wato zargin da ake yi dama saboda baya buɗe hannunsa kuma sa shi ya sa kuka shawara cewa a cire shi.
ina tabbatar maka To ai tsaro baya Tsaro baya buƙatar matse hannu, shi sa ma babu accountability akan security board. Ina so tabbatar da 'yan Najeriya babu accountability akan security board. Ba a neman yarjejin shugaban kasa face irin wannan matsala da ta faru, wacce member Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan ƙasar Hausa, ya miƙe a gaban majalisar da wakilai, ya raising alarm ga shugaban ƙasa, ya ce ya zama wajibi shugaban ƙasa ya sanya takunkumin ta kwana akan harkar tsaro. Kuma a lokacin kuma ikirarin idan ba a sa ba, to su ba za su ƙara zama a majalisa ba, sai dai a rufe majalisar. A ranar shugaban ƙasa ya ji wannan korafi, domin shi mai saurare ne, ya kuma sa wa wannan matsalar tsaro ko ta kwana, wacce ita ce ta sa duk aka jajirce wajen cire Badaru, ita ce ta sa aka jajirce wajen dawo da yara na Kebbi. Yanzu kuma na jihar Niger gashi nan an samu information din inda suke. Kuma yanzu haka gashi ana ta lugudan wuta, an yi a Taraba, an je an kona wajen yan bandit shekaran jiya, saboda mutum 80 aka kashe a jihar Taraba. Sannan a jihar Jos an kama fasto da makamai wanda yake ɓoyewa a hanyoyi gaba ɗaya. An riga an shigo da makaman nan, ana jiran time bomb da za a zo hargitsa ƙasa. Amma cikin ikon Allah, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da kyakkyawan zato, sakamakon korafi da muka yi masa na substitution da za a kawo Christopher Musa kan wannan kujera. Muka miƙa masa korafinmu, duniya ta ji abin da muka yi akan korafin cewar tun daga barinsa wannan kujera aka samu failure akan harkar tsaro. Kuma shugaban ƙasa ya ansa kiranmu, ya ɗauko shi, ya dawo da shi gaban majalisa ta rantsar da shi. A kuma wannan ranar
Kuka cire shi daga mukaminsa kuma yana
Ai a lokacin ana zargin cewar gazawarsa ce, ashe ana cire su, sai muka gano ashe gazawar ba ta sama ce ba, ta Badar ce. Wannan shi ne abin da ya faru.
Me yasa ba ku yi bincike ba tun
Ai a lokacin su mutum ne mai kara, baya iya tsallake fada shugaban ministocin da suke bashi umarni, ya tafi ya tsallaka fada shugaban kasa, kamar lokacin da Buratai ya rinka yi. Buratai baya sauraron ministoci, kawai directly tafiya yake fada shugaban kasa. Amma abin da muka lura da shi, muka ba wa shugaban kasa shawara, shine a rukunin majalisarsa babu representation na sojojin Najeriya. Shigo da Buratai yana dukan riga uku ne. Na farko, experience ɗin da yake da shi na tsohon general na sojan Najeriya. Na biyu, dama daga wajen ya fita, domin ya san aikin. Na uku, Kirista ne ɗan arewa. Wancan korafi da Donald Trump yake yi na cewar ana kashe Kiristoci a na arewa, yanzu wakilcin tsaron arewa yana hannun Kirista ɗan uwansu. Kaga Donald Trump ba zai ƙara wata magana ba, domin in za a yi wannan abin zai daƙile shi Christopher Musa. Kuma mu mun san kyakkyawan zatonsa ba maganar addini ba ce, maganar ci gaban ƙasa ce da haɗin kan ƙasa, ita ce babban manufarsa. Amma dai akan kawo shi, wannan abin siyasar tana da alaƙa da shi. Sannan na uku, ina son sanar da 'yan Najeriya, kawo Christopher Musa kan wannan kujera ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewar sojoji yanzu za su iya yin su wajen daƙile harkar matsalar tsaro. Kuma duk abin da aka rubuta, saboda wancan rowa da wayo da ƙyashi da Badar yake da shi, Christopher Musa yanzu da ya haye wannan gurbin, shi duk abin da aka ce ana buƙata mana matsalar tsaro, zai sauri ya ɗauki memo ɗin ya kai wa shugaban ƙasa. Kuma muna da kyakkyawan zato, yadda muka yabi Christopher Musa, muka gaya shugaban ƙasa ya saka masa komai a tsaye da Najeriya sai an warware matsalar tsaro a arewa. Shugaban ƙasa kuma ya amsa, kuma ya ba shi wannan dama. Shi ne ma dalilin da yasa yanzu Christopher Musa, a ranar da aka rantsar da shi, na gana da shi, na kuma kai masa korafin jihar Kano. Kuma a take kafin ma ya shiga ofis, shugaban ƙasa ya rantsar da shi, har ya fara aiki, ya tura sojoji su je su fara kai emergency landing a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano Ta kalli
Da kai magana a kan shi Donald Trump a yadda ba zai ƙara magana kan matsalar tsaro ko abin nan ba dama.
Inda zai ƙara tsaro, inda zai ƙara magana, yanzu kai baka ga abin da ya faru ba? Wakilan America ma sun dira ta ƙarƙashin ofishin General National Security Advisor.
Papa Roma Lee na Roma shi ma
ya kalubalanci, ai kalubalantarsa shi a Najeriya ba ECOWAS. Kaga, bari in gaya maka abin da yake faruwa a wannan magana da kake. Siyasa ce ta sa ake, da Allah sai ka ƙyale ni, siyasa ce ta sa ake ƙoƙarin a destroying din image saboda maganar Muslim Muslim take da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo da ita. Wannan ita ce ta sa Kiristoci wayansu suke ganin ba su da makoma a siyasar Najeriya, domin sun ɗauko Peter Obi, sun ce collectively za su rantsar, za su zaɓi Kirista ya zo ya danna Musulmi a Najeriya. Wannan ajanda ta failing. To ta ina za su bullo wa Asiwaju su ga sun karya gwamnatinsa domin take advantage? Abin da suka manta cewar a yanzu one step ahead na Peter Obi ya tafi 10 step. Kowa ya riga ya gane cewar yawan ko zaɓen da aka yi na 2023 ya nuna ƙarfin Musulmai, su ne majority a Najeriya, kuma ita ta bawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu damar ya zarce ya zama shugaban ƙasar Najeriya, domin dalili guda ɗaya. Na farko, Arewa ba za ta yadda a turn ɗinta ya zama Musulmi Kirista shi zai wakilci population ɗin Arewa kaso 85 ba. Dole turn ɗin da ya taho, su da suna da political calculation, tun da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga South West ya fito, da Kirista ne shi, to shi ne suke da wakilci. To amma wannan mata nuna a cikin South West akwai majority na Musulmai, domin influence ɗin wannan political leadership.
An ayyana dokar ta ɓaci akan matsalar tsaro a Najeriya wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Me za mu tsammata matsayinka na jigo a jam'iyyar APC? Me al'ummar Najeriya za su tsammata kan ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kan matsalar tsaro? Shin wane wa'adi kuka ɗiba na ganin cewa 'yan Najeriya su ga sauyi a ɓangaren tsaro?
To alhamdulillah, ina so in gaya maka Saif, Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba take farawa. Daga lokacin da aka rantsar da Christopher Musa a matsayin defense minister zuwa yau bai wuce sati guda ba. Duk ɗan Najeriya yana da kyakkyawan zato yanzu zai bacci da munshari, domin ya tabbatar da an ɗora ƙwarya akan gurbinta. Kuma ko ba komai, daga lokacin speech ɗin da Christopher Musa ya fara yi a matsayinsa na ministan tsaro bayan shugaban ƙasa ya rantsar da shi a Villa, ya tabbatar da cewar yanzu lokaci yayi da soja ya ba da umarni kada soja ya ɗau umarni ya jira, idan ya kama bandit kawai ya kashe shi. Yi babu magana sulhu tsakanin sojojin Najeriya da bandit. Kuma yanzu ba bandit ba, har 'yan Boko Haram an daina kama a ce an tubabbu. Kawai duk wanda aka kama a cikin wannan tsari kawai tafi lahira. Wannan za ta ƙara sawa za ta
Akwai wani takun saƙa tsakanin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da shi tsohon shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, wanda ana ganin cewa a shi ya jagoranci a yi sulhu. Janar Christopher Gwabin Musa ya ce shi ba za a taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba, wanda ake tunanin wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya yi tafiyar ruwa da kujerarsa. Ba ka ganin cewa a daidai wannan lokaci an gudu ne ba a tsira ba, domin ka za a ci gaba da samun saɓani tsakanin waɗannan
Dakata. Wannan ku 'yan jarida da 'yan siyasa da suke so su raba kan tsakanin Christopher Musa da Nuhu Ribadu, yanzu wannan maganar a bakinka na fara ji. Ai ko ana so ko ba a so, duk wani harkar tsaro tana hannun Malam Nuhu Ribadu. Kuma ya isa ba da shawara, inda baya so Christopher Gwabin Musa idan kan wannan kujerar ba zai dawo ba. Amma performing ɗin da yake da shi har ya tafi America a madadin ƙasashen duniya, shugaba ne yake zuwa. Dubi yadda shugaban ƙasa Donald Trump ya ci mutuncin shugaban ƙasar Ukraine, amma Nuhu Ribadu ya shiga America ya je warware wannan matsalar da shugaban ƙasar America yake ƙoƙarin turo ma sojoji a zo a kashe Musulmai a Najeriya. To ko wannan ta isa mu bawa Malam Nuhu Ribadu, mi masa addu'a, mi masa fatan alkhairi, mu tabbatar da duk Arewa yanzu ba mai kishin Arewa kamar sa, domin wannan yaƙi da aka to za a zo a kashe wanda basu ji ba basu gani ba, wanda kowa ya ga genocide ɗin da America ta yi a Iraki, kowa ya ga genocide ɗin da America ta yi a Afghanistan, kowa ya ga genocide ɗin da America take sponsoring ɗin Sudan, suka je suka tarwatsa jihar Sudan, kowa ya ƙasar Sudan, kowa ya ga genocide ɗin a Africa, a Libya.
Amerika ta ɗauki nauyi aka kashe Gaddafi, ta ɗauki nauyin 'yan ƙasa suke yaƙa junansu. Wannan kaɗai ya isa ya zama aya mu gode wa Allah da wannan namijin ƙoƙari da Nuhu Ribadu yi domin kishin Arewa, domin kishin addinin Musulunci, wajen tabbatarwa da cewa an warware wannan matsalar a suru hanyar diflomasiya. Ai abin da za ku iya ganewa, ai ɗan Arewa ne minista na foreign affairs Tuggar. It is his responsibility ya je yi wannan aiki.
To dama ai da shi aka tafi.
Amma ka gane, Amma national security advisor, ina so in gaya maka influence ɗinsa, yi min uzuri, ina gaya maka ai ambassador, in aka ce foreign affairs ambassador shine da responsibility a dokar ƙasa based on protocol da zai jagoranta.
Ba jakadu ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya
Amma saboda gogewa da experience da Nuhu Ribadu yake da shi akan ɓangaren intelligence na security, tun da tsohon ɗan sanda ne, ita ce ta bashi ƙwarin gwiwa, ta bashi experience, saboda yana da kyakkyawa alaƙa da sanin illolin ƙasashen duniya lokacin da yake chairman na EFCC, wanda ya rinka amfani da wannan kwakwalwar tasa yana gano barayi da suke sace kuɗin Najeriya suke kaiwa suna depositing a ƙasashen waje. Wannan ta sa dole wannan connection. Ai a baya an nuno shi ya je ya durƙusa a gaban lords na Turai yana begging ɗinsu don Allah su daina funding ɗin insecurity a Najeriya. Kowa ya ga wannan sama da shekara ɗaya da rabi da ta wuce. Kuma inda bai san sirrin bai, dan me zai je ya tsaya a gaban su yana begging ɗinsu su daina turowa ana sponsoring ɗin insecurity da bandit da kidnapping a Najeriya?
Shi wa kenan?
Shi Malam Nuhu Ribadu. Kuma ina so in ƙara tabbatar maka da influence ɗin Malam Nuhu Ribadu akan wannan tsari da ake tafiya a kansa shine abu ɗaya. Na biyu, idan Malam Nuhu Ribadu ba wanda ya san sirrin wannan tsarin da ake kai na magana tsaro ba, ai ba shi zai zama Minister of Defense ba. Dole Minister of Defense yana ƙarƙashin sahalewar aiki tare da Malam Nuhu Ribadu. Saboda haka waccan magana taka babu ita, lissafin ƙanzon kurege ne na 'yan adawa ne da suke so su crippling, su shigo da siyasa cikin harkar tsaro a Najeriya domin biyan buƙatar iyayen gidansu. Ɗaya daga cikin abin da nake so in bada misali safe, irin wannan ya faru a jihar Kano, wanda jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ikirari yana gwamna a baya cewar Jonathan Goodluck shi ya turo a yi Boko Haram a jihar Kano. Da wannan kamfen ɗin ya yi destroying ɗin gwamnatin PDP a jihar Kano, kuma ya shigo APC ya gudun mun tsira. Yanzu da ta ƙare masa ba shi da jam'iyya, ta ƙare masa mun ɗebe sanatoci daga Kano ta Kudu da 'yan majalisar tarayya da gaba ɗaya na jam'iyyarsa, mun raba ta gida biyu. Sannan muna ƙoƙarin daka wawa akan ciyamomi da 'yan majalisar jiha. Ya fito yake cewa idan fa ba a daina abin da ake masa ba, zai ba wa matasan jihar Kano magoya bayansa dama su ɗau doka a hannunsu. Muka fito muka kalubalance shi, muka kuma kai ƙararsa gaban National Security Advisor, domin irin wannan maganganu za su iya haifar da harkar ta'addanci. Bayan kwana 3, dakata dan Allah, wallahi sai na ƙara sama. Bayan kwana 3 da wannan, sai ga harkar bandit ta shigo jihar Kano. Abin takaici, a daidai wannan lokacin da aka zo aka sace 'yan mata, mutane magidanta guda 12, a daidai lokacin jihar Kebbi gwamnan ya fito ya nuna fushinsa da jajircewarsa akan a dawo masa da 'ya'yansa, kuma alhamdulillahi shugaban ƙasa ya karɓi ƙorafinsa ya yi magani. Amma mu a jihar Kano, gwamnan a daidai lokacin sai ce babu matsalar tsaro a jihar Kano.
To amma ai ana 'yan majalisun dattawa da 'yan
Sai na bashi dakata, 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 ka ji, dakata, mission ɗin sai na gaya maka mission ɗin da vision da objective ɗin da yasa gwamnan yayi wannan. Yes, bayan mun takure shi akan cewar akwai matsalar, gashi nan an sace yara, sai siyasantar da abin, sai sa kwamishinansa na information ya shiga rediyo ya ce sun yadda an shigo da harkar ta'addanci a jihar Kano, amma suna zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Deputy Senate President su suke da hannu akan wannan. Ya ilahi, zargi mara tushe mara hujja, saboda kawai siyasa, saboda son zuciya na Kwankwaso ubangidansu da ake so idan ɗan jihar Kano ya to da kamfen ɗin Tinubu, sai a blackmail ɗin Tinubu da cewar shi ya turo a kashe 'yan jihar Kano. Ana cikin wannan abu, bayan sun ba da wannan, sai na fito na ce zan kai ƙara, wannan abu gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, abinda kuma shi kwamishinan ya faɗa ya janye within 24 hours. Sai ya ƙi. Ikon Allah, da Allah ya tashi kama su, sai gashi jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano sun kama 'yan bandit guda huɗu a cikin ƙwaryar birni a Dala Local Government. Wannan ta sa ta fusatar da ni, na rubuta takarda na kai fada shugaban kasa, na ce a shigo da Kano cikin rukunin insecurity challenge na state of emergency da gwamnatin tarayya ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bada umarni a zo a yaƙi harkar ta'addanci. Kawai ina faɗan wannan, kafin ka ce wani abu, gwamnatin ta siyasantar da wannan magana tawa, ta ce wai ina nema in turo a zo a cire Abba. Wa yake magana ka kai Abba bayan maganar rayuwar al'umma miliyan 22 ta fiye mana amfani da kai? Wannan siyasar dama ajandar a nan ita ce guda ɗaya, shine suna da ajanda na cewar da wa'annan mutanen sun shigo, dama Kwankwaso ya saba irin wannan kazafi da sharri, da an ce wani ta'addanci ya faru a jihar Kano, to zai amfani da wannan damar ya nuna wa duniya cewar Tinubu ya gaza akan harkar tsaro, domin ita ce za su yi amfani su yi blackmail din political ambition na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kai ci zaɓe a 2023.
Wanda kuma mun kwashe wajen rabin sa'a muna tattaunawa da shi a cikin shirin, wanda kuma muka taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi ƙasar mu Najeriya, kama daga halin matsalar tsaro da yanzu ake fama da shi, wanda aka ayyana dokar ta ɓaci, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalar. To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci bari mu je hutun takaitaccen lokaci ko rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yada labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Honorable Mujahid Zaitawa, inda muka taɓo batutuwa da suka shafi tsaron ƙasar mu Najeriya da kuma wasu batutuwa da suka danganci tantance wato sabon ministan tsaron Najeriya da kuma murabus ɗin tsohon ministan Najeriya, da kuma wasu batutuwa da suka shafi tsaron jihohin Kano, a jihar Borno, Zamfara, Katsina, Niger da kuma wasu jihohi da suka shafi wato Benue da kuma Kwara da ma wato jihar Kaduna.
Taraba,
Masu kallo da sauraron mu, da dai wasu a jihohin da suke arewa maso gabashin Najeriya da suka ƙunshi a jihar Gombe na jihar Taraba da kuma wato jihar Yobe, har da kuma wasu sassa na jihar Jigawa da nan ma ake fama da wato rikicin manoma da makiyaya, wanda ana ganin cewa an kwashe wajen shekaru 50 ko zuwa 30 wannan matsala ta ƙi ci ta cinyewa.
Har da Borno da Yobe. Jiya ma an yi wani abu. Yanzu siyasa ce ta shigo ai.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu kuma za mu koma cikin shirin Ka'in da Na'in. Honorable, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka dai.
Gashi a mun koro muka je hutun rabin lokaci. A daidai wannan gaba bari mu je ga maudu'in mu na gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sahalewar kuɗi da ya tasamma naira biliyan 160 domin a ware A noman rani, amma na alkama kaɗai ga al'ummomin Najeriya daga shekarar nan ta 2025 zuwa 2026 da za mu shiga.
Na takin na irrigation, noman rani.
Ya ka kalli tasirin ware irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kasancewar an yi su a baya amma ba a ga tasirinsu ba?
To, gazawar yadda za a isar da wannan dukiya hannun manoma ita ta haifar da wannan matsala a gwamnatocin baya. Domin gwamnatocin an yi su ne ba discipline. Amma shi a tsarin da ya taho da shi, kowa ya sani Arewa ita take da land na noman nan. Arewa ita take da dama-damai. Domin misali zan iya bayarwa a jihar Kano. Shugaban ƙasa saboda kishinsa da Arewa ya yi ƙoƙarin ya convincing ɗin sanata na Kano ta Kudu, domin eriyar da yake da ita, ita ce eriyar da take iya ciyar da Arewa gaba ɗaya akan harkar noman rani. Kano ta Kudu gaba ɗaya ruwan dama-damai, akwai dam ɗin Tiga wanda ya linking ɗin haɗe da Jama'are, wanda ya shiga har jihar Yobe, ya fita Komadugu, ya shiga Borno, ya wuce har zuwa Lake Chad.
Wannan kogi da tafki, ina mai tabbatar maka noman da yake tafkin Chad da ake magana, Haɗe da Jama'are ita take funding, kuma akwai ministry, amma funding ɗin da ake yanzu, magana da ake, shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin chairman na appropriation Abba Kabir Bichi sai da ya ba da umarni aka ware wa Haɗe da Jama'are naira biliyan 100 saboda manoman wannan jihohin Komadugu River Basin na Haɗe da Jama'are, wanda kuma duk arewa ne. Kuma kai ka san channel na basin muna da shi akalla akwai Benue River Basin wanda yi wannan ruwan da ya shiga hannun ya keta ta Taraba, ya shiga ya Adamawa, ya bi ya je linking da Chad da Cameroon, wanda ya tafi ta Gamdare. Sannan duk wannan issue ɗin da kake wannan magana, ina so in tabbatar maka poverty, hunger shi ya haifar da matsalar insurgency a arewacin Najeriya. Sannan aka yi linking ɗinsa into Northwest ya zama insecurity. Amma babban tasirin da Allah sai dan Allah gada yayi, ka banna in faɗa, gada yayi, excuse me, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu gadar wannan matsala yi daga shugaban da ya fita daga arewa. Ka banna in yi isar da sako, wannan fa dan kudu ne kuma ya to da ajanda ta taimakon al'ummar arewa.
Na arewacin Najeriya kuna yaba wasu.
Yanzu baka ganin abin da ake zargi, har da malama ake zargi akan harkar funding na harkar kidnapping? Baka ganin reporting din da yanzu shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yasa aka saki na kamfanin nuka na Bureau de Change wanda suke funding din yan security, duk yan arewa ne? Abin da kai ce arewa fa daga arewa ake yakata. Ya kamata mu sanar da 'yan Najeriya su sani cewar lokaci yayi da mu ma turn ɗinmu zai zo, amma ba za mu bari turn ɗin mai lalace a banza, wanda wancan na shekara 8 Buhari ya yi shi ba tare da ya gyara mana dredging na river na Baro wanda ya shiga Niger State, wanda jiragen ruwa za su rinka zuwa arewa ba. A gwamnatin Buhari aka yi missing na kuɗin da aka ware na Mambila, wanda ministan da aka ɗauko na wuta Sama'ila Mamman ɗan arewa ne. A gwamnatin Buhari aka ware kuɗaɗe wanda za a yi special intervention wanda za a rinka tallafa wa manoma da 'yan kasuwa a ƙarƙashin a wannan minista ta humanitarian, aka rinka ware 500 Sadiya Umar biliyan 540, wanda kuɗin ya wuce kuɗin local government allocation da state and local government, amma aka rinka missing target na wannan kuɗaɗe, ba a san inda suke ba. Kuma har zuwa yau kuɗaɗe na Abacha loot wanda aka ce an ɗebo an raba wa 'yan Najeriya, abin takaici yanzu ake tuhumar minista na san
Ministan shari'a.
Shari'a, an nemi wannan kuɗi an rasa domin ba a raba 'yan Najeriya ba. Abin takaici, 'yan arewa fa su suka yaƙi arewa. Hadi Sirika ɗan arewa ne, Sama'ila Mamman ɗan arewa ne, Malami ɗan arewa ne. Duk wani highest ranking position da aka bayar, Buhari ya bayar, 'yan arewa ya ɗora, kuma su suka cutar da arewa.
Ta yaya?
Ko gashi ga sata zahiri.
To me ya hujja?
Hujjar gata nan a bayyana, ana samun kuɗaɗe an missing ɗinsu, an samu harkar linking na transaction ga zahiri. Abin bakin ciki da nake so in sanar da 'yan Najeriya, ai yanzu nan gashi shugaban ƙasar yana zaro mutanen kirki a gwamnatin Buhari, yana naɗa su makamai. Da bazo bai yi minista na interior ba, yanzu gashi yasa aka nemo based on record ɗin da ake da shi, aka bashi yanzu ambassador. Kuma da kyakkyawan zato muna neman alfarma a wajen shugaban kasa ya naɗa Dambazau a matsayin ambassador na America, domin a matsayinsa na soja akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa domin janar na soja wajen kawo ƙarshen rashin fahimtar juna tsakanin gwamnatin America da ta Najeriya akan matsalar tsaro. Kuma zai ba da gudunmuwa mai ƙarfi a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu domin ganin America ta sakar wa Najeriya makaman da za a zo a yaƙi wa'annan 'yan ta'adda, domin gashi nan Badar da bakin sa ya faɗa, babu da bom ɗin da zai rusa jejin Sambisa. Da Allah da Annabi, to ai ba shi da experience ne akan wannan, ba shi da experience ne. Yanzu bari in gaya maka wani abu da ina karanta maka cewa failure da ake samu, 'yan arewa da ake ɗora akan mukaman, har yanzu an kasa samun halifar Sardauna. Kullum sai dai a yau, har zuwa yau shekara 60, sai dai a ce wai ana tunawa da mutu asara da arewa ta yi akan Sardauna, kuma akan wannan dalili aka kashe Sardauna saboda kishinsa da arewa, amma an kasa samun replacement ɗin Sardauna a arewa. Shi sa kaga mun dage, mun kalli kalubalen da arewa take ciki, mai babban matsalar ta matasan mu, an yi amfani da dama an juya musu tunani, an ba su ƙwaya da shaye-shaye, wanda ni ɗin nan ina advisor na Bukola Saraki, yana Senate President, na ɗauki taron yaƙi da shaye-shaye na kai jihar Kano. Aka yi taron na a Bristol da sanatoci guda 48 suka samu halarta. A nan muka gano dokar ma da aka yi ta harkar drugs ba ta da tasiri, domin zamanin mulkin soja ne. A lokacin arewa Bata san illar da za a yi mata akan harkar shaye-shaye a kan matasanta ba. Babu wani society, ba wani community da zai samu ci gaba bayan an lalata rayuwar matasan da suke wajen da matsalar shaye-shaye, drug abuse. Na ɗauki wannan taron saboda foresight ɗina da tunanina ta ina za mu warware wannan matsalar da take tunkarar mu. Na ɗauki wannan taron na kai Kano, kuma cikin ikon Allah aka samu nasara, sai da aka rufe kamfani guda 18 wanda suke illegal operation da manufacturing na ƙwayo na maganin wani codeine ne, tramol ne da waye a jihar Kano. Na kuma ɗauko, dakata ka ji mana, ai gazawa wannan gwamnati da bala'in da ta jefa mu shi ya ƙara sawa gwamnatin Abba Gida Gida. Yanzu statistic da Daily Trust ta fitar cewar duk arewa babu jihar da take da gwamutsi, take santar dillanci da fatauci da safarar miyagun ƙwayoyi sai a jihar Kano. Kuma ina da hujja a nan, a cikin gwamnatin Kano aka samu kwamishina na transport ya je ya ba da, ya zama guarantor, aka fitar da kasurgumin ɗan ta'adda wanda yake fatauci da safarar harkar miyagun ƙwayoyi ga 'yan ta'addan kidnappers, shi ne ɗan wawu. Na kai wannan ƙarar, na bashi 48 hours, ni na ba da 48 hours, kuma na ɗauki wannan ƙarar na kai gaban EFCC da ICPC da hukumar shari'a ta Najeriya akan ta kamo wannan kwamishina ya dawo da wannan ɗan wawu. Ashe setup aka yi, ɗan wawu ina ana ba da belinsa kawai tattara iyalansa sai gudu Dubai. Yanzu haka he is nowhere to be found in the world. Kuma wannan kwamishina har yanzu yana nan ana celebrating da shi. Jiya ma da aka zo aka ba wa Abba Award a nan Abuja, da shi aka tafi gidan Kwankwaso. Na farko dai akwai matsalar tsaro a Zamfara, na biyu akwai matsalar tsaro a Kebbi, na uku akwai matsalar tsaro a Katsina, akwai a Sokoto. Wa'annan jihohin gaba ɗaya al'ummarsu sun kwararo zuwa jihar Kano. Kuma har yanzu gwamnatin jihar Kano, abin takaici, abin bakin ciki, ta ki kula ta gane me matsalar da Kano take ciki har ta kai wa'annan al'umma sun kwararo sun to dole sai ka samu bara gurbi, sai ka samu mutanen banza wanda za su biyo wannan al'umma su shigo jihar Kano. Me aiki da haƙƙin da yake kan wuyan gwamna shine yadda ya rantse da Alƙur'ani ya sa ido wajen warware yaya za a yi a samu zaman lafiya a jihar Kano, domin babu wata al'umma da ta isa ta rayu ba tare da zaman lafiya ba. Gwamna yanzu a daidai lokacin da Ganduje ya yi amfani da damarsa, ya yi amfani da ƙarfin kujerarsa, ya rufe wurare na shigowa da fita na tashoshi a jihar Kano. Ɗaya daga ciki da nake so in ba da misali, akwai Luxurian Park a cikin Sabon Gari. Motocin nan da su aka rinka zargi, Major Hamza Al-Mustapha ya faɗa, ana kawo makamai jihar Kano. Aka je take aka rufe wannan wajen. Da Allah, me yake yi Alhaji, mutumin da bashi da legacy? Ka bannan in isar da wannan saƙon da matsalar tsaro. In baka banni na isar da wannan matsalar ba, ta ina shawara nake son bashi domin ya ɗauki mataki akai? Ina so in tabbatar da al'ummar Kano, Saifullahi, ina so da Allah ka banni.
Cewa shine duk Najeriya ba wanda
Ƙwarai ko, kuma ya ba wa Ganduje shawara, kuma ya ɗauka, kuma an samu ci gaba da nasara, kuma Kano ta zauna lafiya.
Matsayinka na mai baiwa dukkanin jagororin jam'iyyar APC ko shugabannin
Na isa faɗa domin komai da ni ake rufe ƙofa.
Me yasa ba ku bayar da shawara
Ai shi duk abin da ka Abba
Mustapha a matsayin ƙaramin ministan tsaro ba, saboda shi da Janar Christopher Gwabin Musa
Alhamdulillah. Ina son tabbatar maka, bari in gaya maka wani abu dai. Akwai mutanen da yanzu in ka ɗauko su ka ɗora su, akwai mutanen da suke a gefe, domin ita Najeriya ranar wanka ba ɓoyen cibi, akwai leaders, akwai rulers. To rulers ɗin Najeriya ba sa son matasa irin Sani Al-Mustapha a cikin Najeriya, a cikin shugabancin Najeriya, domin ai an zargi ya yawa suna da hannu akan haifar da matsalar tsaro, domin sun mai da ita kasuwanci. Wannan shine dalilin sa ba sa son irin su Major Hamza Al-Mustapha su zo su zauna ko su yi kusa da shugaba wanda zai zama ya kula da mandate ɗin da yake gabansa. Ita ce kuma matsalar da shi yake fama da ita, domin yanzu magana da ake yi, duk kuɗaɗen da aka ce an samu a gwamnatin Abacha an je an kwato su. Ba gashi ba mutum ɗaya ana zargin sa, Minista Malami, ana zargin sa da rubuta ciki domin ya kasa accounting ɗin wannan kuɗaɗe. Abin takaici, da Allah, da Allah ka gane wani abu ɗaya, mu magana da muke yi, me aka yi da kuɗin? Yayi accounting ɗin cewar ga abin da aka yi wa 'yan Najeriya da kuɗin? Ai babu. Mu kuma magana da muke, in dai an karɓo wannan kuɗaɗe, me aka yi da su? Wa aka bawa? Me aka invested da su akan 'yan Najeriya? Babu. Yanzu shugaban ƙasa kake gaya min cewar yanzu ya ware kuɗi wanda za a yi irrigation. Tun watan jiya ya bawa Kawu Sumaila umarni a je a gyara dam dam, sai da ya masa approving, presidential approval a ƙarƙashin special intervention na biliyan 96, a je a gyara dam dam ɗin jihar Kano wanda za a yi irrigation. Ya wa kaji yana fitowa yana faɗin wannan magana? In Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya shi da kishin arewa, wannan ruwan fa shine ya shiga zai samar wa da manoma sama da miliyan 4 a sana'a. Kuma sanin miliyan 4n nan za su yi feeding din not even northern Nigeria, they will feed the west, entire West African state. Kuma abin da nake so in gaya maka, wannan takidi da isa yanzu ya hangi oversight ɗinsa akan alkama. Duk alkama da ake sarrafawa, ake yin taliya, su dorin semolina, Indomie, waye da waye, da fulawa da ake yin kosai, ake haɗawa, ake yin cincin, ake yin bike, ake yin pizza, ake yin meat pie, gaba ɗaya alkamar daga ƙasashen waje ake kawo ta. Kuma akwai international conspiracy tsakanin yaƙi na Rasha da America, domin Rasha ta yi investing ɗin 40% into agriculture, kuma daga cikin 40% ɗin nan akan wheat ne, domin rigimar Ukraine da Rasha akan alkama ne. Mutane ne ba su iya gane menene dalili ba. Na farko, alkama shine noma. Na biyu, akan makaman da a Rasha, America ta girke a Ukraine, domin zargin da Rasha take America za ta yi amfani da easy target na wannan boundary ta kai mata hari. Amma ita kuma Rasha ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, saboda lissafin da take na future, ta yi invested din 40% into oil and gas. Dalilin da yasa Europe gaba ɗaya, entirely Europe, suke siyan gas ɗin Rasha. Saboda haka ita kuma America sai ta zo Africa, a Nigeria zamanin Buhari, sai ta investing na $35 billion into oil and gas, shine AKK pipe ɗin nan da ake yi, wanda za a tafi zai shigo arewa, ya keta ya shiga Niger, daga Niger ya tafi Burkina Faso, ya tafi Mali, daga nan ya shiga Europe ta Morocco. Wannan ta sa Rasha ta tsallako, ta daina wancan yaƙin, ta zo ta yi investing, ta yi supporting din wayannan boundary. Amma akwai influence guda biyu. Influence na farko, duk wannan ƙasashen da pipe din zai bi rainon Faransa ne, kuma Faransa ita take juya European. Saboda haka suna da hidden agenda na daina siyan man Rasha, su dawo Afirka kuma Najeriya. Saboda haka shi sa ya zo ya planting din a yi coup a Niger, a yi coup a Cote d'Ivoire, a yi coup a Mali. Kuma aka yi successfully domin a yi blocking din wannan pipeline na AKK kar ya shiga Europe. Wannan ta sa America yanzu duk wannan shirman da Donald Trump ya yi, plan ɗinsa ya zo Najeriya da kansa, ya best na wannan investment ɗin da European ta na oil and gas, su zo su haɗa rigima, mun tafi mana rigima ta nan ɓangaren, su kuma su ɗebe arzikin ƙasa directly. Saboda me? Wancan matsala da muka samu. Amma yanzu dabara su sai dai a juya route ɗin ya koma ta Lagos, ya je ko Port Harcourt ko Lagos ta Warri, su fidda wannan da jiragen ruwansu. Amma dole sai ana yaƙi kamar yadda suka yi wa Libya. That is the same mission da America take so ta yi. To amma sai ta rasa inda za ta shigo, sai zama shi shugaban da yadda ya ɗauki report ɗin bai ma san zamantakewar mu ta Najeriya, bai san irin rayuwar mu da muke tsakanin Kiristoci da Musulmai ba. A kudancin Najeriya, 40% na Southwest musulmai ne. Ita ce dalilin kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na musulmi, amma matarsa Kirista ce, kuma 'ya'yansa akwai musulmi, akwai Kirista. Ilahi, idan yau an ce za an yi declare ɗin war against Muslim, cewa Asiwaju yana musulmi, matar shugaban ƙasa za ta kashe mijinta, sannan ta kashe 'ya'yansa Kiristoci musulmai? Kaga ba zai yiwu ba. Bukola Saraki, former Senate President, matarsa Kirista ce, 'ya'yansa guda biyu, gida biyu ne, akwai musulmai, akwai Kiristoci. Ya ilahi, wannan dangantaka tsakanin auratayya tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya ta sa yanzu magana da ake 35% ko in ce 25% na arewa Kiristoci ne. So idan yanzu aka ce an declare war against Muslim, to sai dai mu musulmai a Northwest, a Northern Nigeria mu kashe wannan 25% nan. Su kuma can muna da 40% namu, kaga kenan za su kashe. Kaga genocide ne zai haifu a Najeriya iri ɗaya da plan ɗin da suka yi a Rwanda tsakanin Hutu da Tutsi. Wancan akan tribe ne, wannan kuma akan religious ake so a yi. To amma kasancewar waɗanda suka tsara abin ba su foresight kamar yadda America ta tsara corona ne, daga baya ta failed, saboda me? Magnitude ɗinmu da muke da shi na hate da Afirka take da shi, corona a iska take yawo. Kuma wannan abu ya faru a tarihin duniya a lokacin 1914 wanda aka yi Spanish flu, sai da half na population na duniya suka mutu. Kuma the same wannan Spanish flu, the same cuta da aka ƙara jiyo da ita Ka je ka kalli Angel of Darkness, tun 1984 aka tsara corona COVID-19. Kuma da ta zo sai ta zama cewa ƙasashen da suke da sanyi a nan cutar take bibiya, domin ita ko vaccine ɗin da ake amfani da shi sai a cikin firinji ake amfani da shi. Yana taɓa digiri na 35 digiri zai ƙone, ba zai magani ba. Saboda haka ita corona ɗin da ta biyo iska, ta biyo iska ne ba dan Allah ba. In ta shigo Afirka, ƙonewa za ta tun daga air wing da za ta cawo, domin rate ɗinmu na Tripoli line 35 degrees Celsius ne. In kuma magnitude ɗinmu da yake na ƙasa da gravity ɗinmu, soil gravity da yake ɗaukar heat, transmission na heat, ba zai bar cutar ta tasiri a jikin mutum ba, domin ka yi gumi, ka jike, babu yadda za a yi wannan annobar in virus ɗin ya shige ka sannan ta ƙona ka. To da suka ga sun failing na kashe 'yan Afirka su wannan cututtuka, Donald Trump yana zama shugaban ƙasar America ya ce zai a USAID take funding ɗin Boko Haram da ISIS. Daga ƙarshe kuma ya dawo ya canja plan, domin da ya shiga tsarin gwamnati sai ya gane ba haka take ba. Wannan fa ina magana ne akan international conspiracy. Duk wannan challenge ɗin yana kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. In religious crisis yana kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tribal crisis yana kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin religious ya samu alaka ne da Muslim Muslim ticket. Wannan tribal crisis yana kan tsakanin ɗauko Kashin Shatima matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa daga arewa, daga minority tribe. Da Fulani aka ɗauko, wani abin zai zama da sauƙi. Amma kasancewar Kashin Shatima a matsayinsa daga minority tribe ta haifar da wata cece-kuce, ta haifar da wani tsogwagwami wanda har Hausawa suna cewa su ba a yi da su. Ana cewa bayan da magana ake Hausa Fulani, an dawo ana maganar Fulani yanzu cewar sun take it over.
Saboda yanayi na lokaci, mu kalli a yabawa rundunar tsaron Najeriya da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi saboda yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin suka daƙile shi kuma bai yi aiki ba.
I'm very sorry. Alhamdulillah.
Da kuma irin abubuwan da suka nuna na ƙwarin gwiwa na ceto wajen yara 100 na jihar.
To alhamdulillah, wannan yanzu shi ya nuna sense of leadership na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da wannan challenges ɗin da nake faɗa, da experience ɗin da yake da shi, da abubuwan da ya zo ya gada a gwamnatocin baya, da bashi ne sai da ya retaining na Najeriya. Duk albashin da za a biyo a baya sai dai a ciyo bashi, amma yanzu ba ma a ciyo albashi ba. Najeriya tana tsaye da kafa ta, ya bullo da policy na tax reform wanda kuma da yardar Allah zai zama sauƙi ne wajen warware matsalar rayuwar da al'umma take cikin Najeriya, za ta tsaya da kafarta. Sannan ina son tabbatar da 'yan Najeriya su sani cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana zama shugaban ƙasar Najeriya, ya kalli boundary ɗin da suka kewaye Najeriya duk France ne. Saboda aka yi tafiya alaka da shugaban ƙasar Faransa Macron akan yadda za a warware insecurity ɗin nan, insurgency da insecurity, domin duk 'yan ta'addan suna ƙarƙashin bodojin da suka shafi wayannan ƙasashe. Kuma daga nan ne sai samu setup na biyu na Rasha ta zo ta sa an yi coup a wannan wurare. Yanzu da aka ce wannan coup ɗin an ƙara ɗaukar nauyinsa, Macron ya nemi gudunmuwar Najeriya akan aje a kai hari a tabbatar da demokuraɗiyya ta tabbata. Kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya abin da ya kamata yi domin retaining din democracy a Benin. Saboda haka wannan ta tabbatar da cewa ko zamanin mulkin soja ne kaɗai, zamanin Abacha ya je failing ɗin coup a Sierra Leone na Ahmed Tijani Kaba. To kaga kenan yanzu the leader of the victory of retaining democracy in Nigeria Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, domin tabbatar da demokuraɗiyya a ƙasar da take maƙotanmu, what of Nigeria? So nawa ana zargin kai hari na coup a Nigeria yana daƙile, kaga yayi nasara. Kuma da yardar Allah demokuraɗiyya ta zo Nigeria forever. Kuma mu ne agent of democracy, za mu tabbatar da cewa ko gwamna ne ya sauka daga kan turba, za mu yaƙe shi, kamar yadda muke gaya wa gwamnatin jihar Kano ta daina siyasantar da matsalar tsaro, ta fesa ɗin rayuwar al'umma, ta kare, ta ba da haɗin kai ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ganin an karkaɗe, an cire duk 'yan ta'adda da suke so su lalata jihohin arewa. Wannan ne muna nan a tsaye a kai, ba kuma za mu ji tsoron kowa ba. Mu sai mun yaƙa kamar yadda muka yaƙi matsalar shaye-shaye, yanzu dole mu yaƙi harkar banditire da take nema ta rikita rayuwa da al'ummar arewa, domin kada 'yan kasuwa da manoma su yi noma. Kuma ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yanzu ya ware wannan kuɗaɗe da dole sai noma ya tabbata. Kuma dole ne society sai mun haɗa gwiwa, kamar yadda shi Christopher Musa, defense minister, ya dage akan cewar sai an haɗa kai da community domin yaƙar haka ta'addanci. Kuma abin da gwamnatin jihar Kano ta gaza kenan, ta zo ta concentration a nemo masu unguwanni da dagace da hakimai, a kalli jihar Kano ta ina za a warware wannan matsalar. Shine a sa ido akan baki da suke kwararwa jihar Kano, a ga an ɗau Matakai domin kare rayuwa da mutuntaka ta zamantakewa da tarihin da jihar Kano take da shi su da sama da shekara 1000. Wannan shine ajandar da take gaban mu, kuma akan wannan muka tsaya.
A nan ne za mu dakata a cikin shirin na Najeriya da ɗumi na wannan mako. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu Honorable Mujahid Zaitawa, sai kuma wanda ya tace shirin Sunusu Umar Adamu da Mr. Paul Madawaki wanda ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa da fatan za mu kasance da ku a wani makon cikin ƙoshin lafiya.